أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. باب شيبه صلى الله عليه وسلم. Hadisi na 1510, furfurar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis Anas bin Malik an Muhammad bin Sirin qala sa'altu Anasan, na tambayi Anas dan Maliki, a khadaba Nabi sallallahu alaihi wasallama, shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rina gashin kansa ko gashin gemunsa? Shin Annabi sallallahu yana da furfurar da zai canza zuwa gashin ya koma ja? Saboda ya ji Annabi sallallahu yana umarni da a rina gashin, amma kar a rina ya koma baki. Za a iya rina gashin ka ko gemu ya koma ja da lalle kenan ko? Kala ya ce, lam ya bulugi shaiba illa qalila. Ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya mutu bai kai ga yin furfura da yawa ba, mana furfura ba ta yawa a kansa ba kafin ya mutu. Da haka furfurar da take kansa bai kai a ce ya rina gashin kansa ba, bai ta kai ba. Na haka ba ta da yawa furfurar da take kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko take gemunsa, ba a fi a kirge ta ba, duk da cewa shekara 60, 63 kafin ya mutu. Hadisi Abi Juhaifa as-Suwa'i qala ra'aytu Nabi sallallahu alaihi, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ra'aytu bayadan, na ga farin gashi, min tahati shafatihi sufla, a leɓen a ƙarƙashin fatar bakinsa ta ƙasa. An faƙata kenan, hana ƙarya a ita ce ko? Idan ba gashi a nan, to ana cewa me ake iya sunan gurin? Ƙasar leɓe? Ko ana ce masa hana ƙaryar? Ai sai gashin ne hana ƙarya, ko gurin da gashin yake fitowa ne hana ƙaryar? To ya sunan gurin da gashin yake fitowa? Ƙasar leɓe kawai ko? To su kwa Larabawa, ko da gashi a gurin ko ba gashi a gurin, ya zama an faƙata. Hana ƙarya kenan ko? To tana hanawa? Ba ta cika hanawa ba. To ya ce ya ɗan ga farin gashi a nan daidai wannan gurin ƙasan leɓe, hana ƙarya kenan, daidai wannan guri ya ga farin gashi a fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi Abi Juhaifa qala Ra'aytu Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana al-Hasanu yushbihuhu. Yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hassan yana kama da shi. Hassan ɗan gidan Aliyu yana kama da Annabi. Isa wata rana Abubakar da ya ɗauki Hassan ya ce shabihan bin Nabi la shabihan bi Ali. Ya ce ba kai kama da Ali ba, kai kama da kakanka. Shi kuma Aliyu yake dariya. To ana cewa da Hassan bin Ali da Muslim bin Aqil, wa'annan suna daga cikin wanda suka yi kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da Fatima, ita har tafiyarsu ma iri ɗaya, tafiyarsu ma iri ɗaya da Annabi, ta yi kama da shi sosai. Kuma ga tafiyarsu ma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafiya, in ka ga Fatima sak ba wani bambanci. Da Hassan ibn Ali da Muslim bin Aqil, akwai guda biyu ma wanda sunansu ya kwanta mani, su ma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kama da su sosai. Da kuma Ja'far bin Abi Talib. Shi Ja'far bin Abi Talib, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da bakinsa ma ya ce, kai Ja'far kana kama da ɗabi'ata da halittata, ma'ana muna yin kama da kai. Ja'far wan Ali bin Abi Talib kenan, suna yin kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma suna cewa da Abdullahi ko bin Jahashin ko Abu Sufyan bin al-Haris, amma dai wancan wa'ancan da su suka fi kama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu isbatu khataman nubuwa ko wasifatuhu, yace tabbatar da cewa akwai zoben annabta a jikin Annabi, a tsokan namansa, a tsokar jikinsa zoben yake. Wa mahalluhu, da kuma gurbin da yake, min jasadihi, daga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi Sa'ib bin Yazid yaqul zahabat bi khalati, yace yar uwar mahaifiyata ta kama hannuna ta tafi da ni ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat ya Rasulullah, tace ya annabin Allah, inna ibna ukuti waji'un, yace dan yar uwata ba shi da lafiya, maridun kenan, ba shi da lafiya. Fa masaha ra'asi, sai ya shafi kaina. Wada ali bil baraka, ya samun albarka. Thumma tawadda'a fa sharibtu, sannan yi alwala, sai na shanye min wadu'ihi, guntun ruwan alwalar tasa. Summa qumtu khalfa zahrihi, sai na tsaya daga bayansa. Fa nazartu ila katamin nubuwa, ko katim ko katam, khatamin nubuwa baina katafaihi, sai na ga zoben annabta a tsakanin kafaɗunsa. Baina katafaihi, daga baya kenan ko daga bayan sannan tsakanin kafaɗa, daga baya an dasa masa hi, an rubuta shi.
An sa Muhammadun Rasulullah da tsokan namansa ba a rubuce. Ya ce in ka ga abun kamar zirril hajalati, kamar irin wani abu ne ake mulmulallen abu ake zira shi a zare ake jerawa, kamar yadda carbi yake, amma ya ɗan fihi kauri. Kamar amarya ko haka mata sukan sa a wuyansu kamar murjani haka, amma mai a dunkule yake shi. Babu sifatin nabi sallallahu alaihi wasallama wa mab'athihi wa sinnihi. Babun siffar annabi sallallahu alaihi wasallama da aikohin da aka yi da kuma yawan shekarunsa. Hadisi Anas bin Malikin ya Siffin nabi sallallahu alaihi wasallama, yana siffanta annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce kana raba'atan min alqawm, ya kasance matsakaici ne daga mutane, shi ba dogo ba kuma shi ba gajere ba. Laisa bil tawil wala bil qasir, shi ba dogo ba ne shi ba gajere ba ne. Kuma azharar launi, ya ce launinsa fari ne amma yana ɗan silka jaja-jaja haka. To fatsi kenan za a ce ko kuwa fari. Munan ai kaga ai inda fari ne kai kowa fari ne ko? Amma akwai wanda za ka gani fari ne kal, akwai wanda kuma farin ya ɗan silka jaja-jaja, akwai kuma wanda ya kuma jajajur ne ko? To su waye jajajur? Kaga wajen mutanen wajejen China ko? Su ka gansu jajajur suke. Su kuma turawa na ka gansu farare kal haka ko? Su kuma Laraba ya ga farin ne amma ya dan sulka jaja-jaja haka. To shi wannan ya fi kyan gani ko? Don wani farin in ka gani aka haska fitila ka gani ka ga ɗaya ka tsorata. Ya ce to azharul laun, annabi sallallahu alaihi wasallama fari ne amma ya silka ja. Laisa bi abyad ahmaqa, ya ce ba fari ne kal ba, irin mai tsananin farin nan kar, ba fari ne sal ba kaman mutanen Germany, sai ka gani su farare ne sal. Wani ma an ka ganye ka kaman ka tsorata, ba su dan silka ja ba haka. To shi ba wannan farin ba ne, ba fari ne sal ba, shi ne ahamaka. Kuma wala adama kuma ba fatsi ba ne, bai sai silka kunun ɗorawa kunun ɗorawa ba. A'a, shi fari ne amma ya ɗan silka ja, ba fari ne ƙal, a'a ya ɗan silka ja, ba kuma fatsi ba ne. To mun yanzu kana so ka siffanta baƙin mutum, ya zaka ca zaka ce wani mutum ne baƙi wankan tarwaɗa ko? Wankan tarwaɗa, wai mai wankan tarwaɗa ne? Ita fara, ita tarwaɗa ba baƙa ba ce, ba baƙi ƙirin ba ce. Tarwaɗa kenan. Ita ba baƙa ba, ita kuma ba fara ba.
Laysa bi abyadu ahmaq. To Annabi sallallahu alaihi ba fari ne tal ba, kamar mutanen Germany ka gansu farare ɗal, sai ka ce mutum ya ka gudu. Wala adama, kuma ba fatsi ba ne. To kaga ko Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka gani, to ga siffar da ya kamata a ce ka gan shi ko? Kuma gashin kansa laisa bi ja'adin qatati, ja'adi kuma qatati, gashin kansa ba a dunkule yake ba, baya dunkulewa irin namu, shine qatati mai tsananin dunkulewa, baya dunkulewa. Shi ba a dunkule ba, shi ba a baje kamar na mata ba. Duk a duniya na akwai wanda gahin da ya kai na bakar fata ƙarfi. Ga ƙarfi, yana da ƙarfi gahin namu, kuma ga ya tsaye yake can karkar. Duk annabawa nan Annabi Musa ne gahinsa yake kama da irin namu, irin na Afirka. Shine shi ma gahinsa a tsaye yake, bai kwanta ƙasa ba. Amma shi Annabi Isa gahinsa ya ɗan kwanta, tunda yana da jumma, kamar yadda hadisin da ya zo a kan saukowarsa daga sama. Ya ce to laisa bi ja'adin qatati, ya ce gahinsa baya dunkulewa, a ɗan baje yake kaɗan, shi kuma bai kai baje wasu irin ta mata ba, irin na mata ba. Wala sabti, kuma gashin ba wai ya yi yalolo ya baje ya saki kamar na mata ba, wanda ya saki har gadon bayansu ko ba irin wannan ba ne. To a tsakankanin haka yake, shi ba ja'adin ba, shi ba sabatin ba, shi bai dunkule ba, shi kuma bai baje irin na mata ba. Shi ne rajili, ma'ana shi kamar yadda Ibn Asir yake ya ce abin da ake mihi da rajili, ma'ana tajajjen gashi ne da shi, amma shi ba dunkulalle ba, shi kuma ba bajeje ba. Unzila alaihi, an saukar mar da Alƙur'ani, wa huwa Ibnu arba'ina, yana ɗan shekara 40. Falabisa bi Makka 10 sinina, ya zauna a Makka har shekara 10 sinina, shekara 10. Yunzalu alaihi, ana saukar mar da Alƙur'ani. Wa bil Madinati 10 sinina, a Madina ma shekara 10, amma ta ruwayar shekara 13 a Maka, 10 a Madina. Walaysa fi ra'sihi wa lihiyatihi 20 sha'aratan bayda, ya ce a kansa da gemunsa babu gashi 20 fari, ba za ka ƙirga farin gashi guda 20 ba a kansa da kuma gemunsa, ba za ka ƙirga farin gashi guda 20 ba. Ka san dama har yanzu sai wasu Allah ya musu wannan baiwa, sai ga wani mutum shekararsa 60 amma bai fara furfura ba, ko wani ya ga kuma bai kai shekara 60 ɗin ba ma, bai fi shekara 40 ba, sai ya ganye da furfurar. To an gane launin fatar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da yanayin gashinsa.
Da kuma zoben annabta a daidai kafaɗinsa. In ma dai su kira uku ne rubutun Muhammadun Rasulullah. Kaga Muhammadun yana layi na ɗaya kenan ko? Rasulu yana layi na biyu, Allah yana layi na uku. Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kam sinnin Nabi sallallahu alaihi wasallam yawma qubida? Shekarun Annabi sallallahu alaihi wasallam nawa a lokacin da ya bar duniya? Yana ɗan shekara nawa? Hadisi Aisha radiyallahu anha annan Nabi sallallahu alaihi wasallam tuwfiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya wa huwa ibnu 63, yana ɗan shekara 63 ya bar duniya. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Manaqib. Kam aqama Nabi sallallahu alaihi wasallam bi Makka wal Madina? Lokaci shekaru nawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a Makka da Madina? Makasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Makka ta 13 wa tuwfiya wa huwa ibnu 63. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 13 a Makka bayan annabta da aihuwa, kuma shekararsa 53 a Makka. Lokacin da ya hijira yana ɗan shekara 53, kuma ya mutu yana ɗan shekara 63. Sai mu tsaya nan ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya mu da wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.